Previously on Tarkon Soyayya.
Wallahi lafiya ƙalau abokina, ba wani abu, normal.
Ya za ka ce min ba komai bayan na san da ba halinka bane ba? Ka ware kanka ka tunani, na san dole da akwai abin da ke damun ka. Dan Allah ka faɗa me ke damun ka.
Wallahi mutumina, tun akan wannan case ɗin da ya zugo ya shigo tsakanin wannan that rude boy ya kira suna Don MK ko da shi da Minati, wallahi shi ne ke ta damu na har yanzu.
Abokin, ina so ka fuskanci wani abu. Minal wani babban ɓangare ne a cikin zuciyarka.
Wace aka yi? Ya garin?
Kai haka ne yau ka makara ne.
Kai dai bari. Ka san Allah, ina asalin nan da Uncle Awal ya bamu jiya. Wallahi shi ne ban samu na yi ba, wai sai da safa ne ɗaukar rai. Shi sa gaba ina maka rai wallahi.
Kai da baka makara a ce yau sai yanzu zaka shigo.
Kai dai bari.
Class ma sai su yi mamaki.
Awa Allah.
Wallahi abin da yake faruwa duk ban ji daɗi ba. Na faɗa ma kai. Kai dai bari, abubuwa ba duk sun kasance komai ya daɗi. Kai dai bari wallahi abokina.
Abokina, ba na son ka ƙara zuwa sirwa ne saboda abin da ya faru da kai wancan satin ba zan so ya ƙara faruwa da kai ba. Idan ka ƙara yawa abin da kuma wancan satin ba zan tafi ba saboda abin da ya same ka dole kuma ya same ka.
Ka sani muddin zan je wajenta ta sa a ɗaya fatar da take jikina ai mun wanka da ruwan gishiri, idan har ina raye to gobe sai na koma a cika ni kawai. Yusra.
Sha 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 mara hankali. San inda ake son shi ba da inda ba a son shi. To na tsane ka, ba na son ka. Na gaya maka wai kai wanda irin maye ne, ko da kana da gadon maita ne ban sani ba. Dan Allah dan Annabi kada ka ƙara bina, idan kuma baka gaji ba za ka ci gaba da jin munanan kalamai daga baki na.
Rayuwata, makomata, numfashina, ke ce komai ta Yusra ta. Ina matuƙar son ki fiye da yadda ma nake son kaina.
Maza jiya fa na buga.
Allah.
Na rantse da Allah kai. To.
Kwaba kwaba.
Kai na.
Kai. Me kuke yi nan?
A normal.
Ana can ana karatu. Ku tashi ku babu nan guraren.
Kai abokina, ka ji su Don MK an kama suna shaye-shaye a wani empty class?
Haba da Allah.
Allah.
To waye kama su?
Ina yarinyar nan Minal, class captain ɗinmu. Kai ni fa al'amarin fa ya fa kai gasu nan, ku shiru ku shiru ku shiru, gasu nan gasu nan ku. Kai Allah ne ya rufa min asiri, na rantse da Allah baki na kanin kafata.
Sarauniya ta.
Na'am.
Ki san wani abu masoyiya ta?
A'a.
Na kula cewa son da nake miki ba kya
Kamar ya?
Ina nufin ƙaunar da nake miki ba lallai kina min kamar ta ba.
Ai baka shiga cikin zuciyata kuma ka gani ba.
Ban duba cikin zuciyarki ba, amma ni na san abin da nake ji game da ki ya wuce yadda kike ji a kaina.
Waye ya faɗa ma?
Soyayya mana.
Ai ita soyayya ta gaskiya ba ta misaltuwa. Kawai dai na tambaye ka ne domin na san irin son da kake min. Kuma yanzu na tabbatar, na sani cewa ba za ka taɓa tafiya ka bar zuciyata ba cikin kewa ko kuma cikin rauni. Saboda zuciyata ta riga da ta kamu da tarkon soyayyarka.
Kina iya yi, amma duk da ko mene da zaki ce dai son da nake miki dai ba ki
So Faɗa mun menene shi so ɗin?
Idan na faɗa miki me so yake nufi, kin yarda cewa san da nake miki ba kya mu?
Eh.
To shikenan. So ne fitilar da ke haskaka zuciyar masoya a yayin da take cikin matsanancin duhu. So ne tsuntsun da ke kai kawo a tsakanin zukata mabambanta. Daga ƙarshe har sai ya samu zuciyar da zai gina sheka. So ne dausayin farin ciki mai haddasa ruruwar farin ciki ki mara misaltuwa. Kin yadda yanzu?
Na yadda.
To kuwa shi kenan. Ki san wani abu? Yanzu ni ma ki bayyana irin san da kike mu.
Ai ni san da nake ma ba zai taɓa bayyana ba.
Amma ta zan gana haka?
Za ka gane.
Daga bakin ki nake so in ji.
Ba yanzu ba.
Kai, zo nan, zo nan. Kai, yanzu ƙarfe nawa? Ƙarfe 10:30 za ka zo mana makaranta.
To ƙarfe 10 ne, bacci ne kawai shi yasa ban tashi ba.
Bacci? Daman ka je ka yi shaye-shayenka na banza, ba dole ka kasa tashi da wuri ka zo makaranta ba.
Wai ya ba ni ba na shaye-shaye fa, ba abun da nake shi.
Ƙarya kake, shaye-shaye kake. To gaskiya ba za mu juri wannan abun da kake mana a makaranta. Ka je aji, zan zo in same ka. Ba za mu juri wannan abun ba. Ka ji abin da na gaya maka?
Normal. An takura mun fa.
A mai aka yi ne? Ke ka huta. Wa alaikum salam.
Tun ɗazu nake ta neman ka a makaranta, ban gan ka ba. Na zaga ko ina, kowane class, na ga ban gan ka ba.
Eh, ina na, amma lafiya ne ko? Ba dai wannan abu da muke ba ne ran Allah ki haƙuri da abin da ne.
A'a. Kawai da ina son magana da kai. Ba shi ba ne ba. Zan iya zama?
Bismillah, bismillah. Fatan dai lafiya.
Da ba wani abu ba ne ba. Ina son magana da kai.
Amma dai lafiya.
Abin yana da wahala. Amma kai ne zan kawo ƙarshen abu. Tun ranar da abin nan ya faru, tabbas zuciyata ta kamu da son ka. Ta yadda ba na fahimtar kowane irin zance idan ba naka ba ne, ko da kuwa hakan zai sa na rasa numfashina. Faruk, da za ka gwada zuciyata yadda take ciki, da ka zubar min da hawaye, Faruk. Saboda ina azabtuwa rashin ka a kusa da ni, Faruk. Kai ne bugun numfashina, Faruk. Don Allah Faruk, ka taimaka ka so ni.
Na ji ƙudurinki kuma na ji batunki. Gaskiya ki haƙuri. Abin da kika min da shi ba za ki samu ba. Saboda tuntuni na riga na mallaka zuciyata da gaba ɗaya jikina. Ga wata babu ragowar guri a cikin zuciyata na wani na abin da kike nema a wajen. Ki haƙuri. Gaskiya ba ta yi soyayya da ke.
Haba Faruk. Na ɗauka zan ji daɗaɗɗen kalamai a daga gare ka, amma za ka jefe ni da wannan?
Dan Allah ki haƙuri. Kuma dan Allah dan Annabi kai wannan abin ya ƙare tsakanin da ke, kin ji? Kawai mu kasance akwai zumunci mai kyau amma ba soyayya ba. Ki haƙuri. Na gode.